Allah dan Annabi Alhaji, taimako muke nema.
Na so in taimaka muku hajiya. Sai dai matsalar gidana ma, gas ɗin gidana ya ƙare, wallahi ba rufe kwabo ban da shi a
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kar ka rufe, dan Allah ka taimaka.
Ban gane kan na rufe ba.
Ka yi haƙuri, za mu biya ka kuɗin ka, darajar marayun nan na.
Babu maraya sai rago.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'yan ƙosai.
Dala yau ta manne, ta yi tsirin da bata taɓa yi ba.
Ai ni ba zan fidda siga na ba sai azumi ya kai rabi.
Ai talakawa suna cikin masifa. Ba ga mutane suna ta ramewa ba saboda rashin ƙoshi.
Ba ka ga kuma gwamnati ta dinga tallafi ba?
Ba na taimaka min da aron kuɗi ₦50,000 aƙalla.
Sai dai da akwai sharaɗi guda ɗaya.
To.
70,000 za a dawo da su.
Kai ka san ko meye maraya? Ka san haƙƙin maraya?
Kukan Marayu.
Da yaushe ne Allah zai kawo mana ɗauki?
Tunda kun ga yanzu ina da ₦50, bari in je in karɓo mana Lipton ko da da siga ne, sai mu zo a ɗan sa su ɗan samu wani abu a cikinsu.
A wannan lokacin za ka kai ₦50 a baka Lipton, a baka siga?
In dai ba za mu dawo adalai ba, mu rage cin amana, mu rage zalunci, mu rage fasikanci, mu rage duk wasu abubuwa wanda Allah ya ce baya so, to sannan mu zauna lafiya.
Dan lokacin da babanka ya zo ya saman ya lallaɓa ni ya kanannaɗe ni na bashi a daidaita, ai ba kai mun sannu ba, amma yanzu ka an zo an tara ku wai wai.
Kai wanne irin mara imani ne?
Daidaita sauna wallahi sai an biya ni, ba ka ba wallahi zan yi tsara.
Kukan Marayu.
Yanzu haka Shahida ce ta dawo daga makaranta ba lafiya. Shi ne na ce to bari in sake zuwa a taimaka min ne don Allah.
Wannan wani irin rayuwa ne. Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kukan Marayu.
Mai unguwa, ko Allah ya wakilta ku akan al'umma, kuma duk abin da yake na gaskiya ka san shi, saboda abin duniya ka ɓoye, ka ƙi saita al'umma, ko ka ƙi wa'azantar da su, ko kana jin tsoron zagi, ko kana jin tsoron wani, ga gaskiya ka take ta saboda abin da za ka karɓa a duniya, menene amfaninsa?
Kukan Marayu.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ai ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me Kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Barka ne.
Barka da ya gida, ya ƙoƙari, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Lafiya kalau, ka kwantar da hankalinka, alheri muka zo da shi. Ina mai gidanku?
Baya jin magana.
Mota zan siya, ina son zan yi babban harka ne, ba komai.
Mai gidan yana ciki.
To ba matsala, mu karasa.
Rayuwa ta
Yalla bai, mu je, bismillah.
Ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kan kashi, kunnen kashi, mai kunnen kashi.
Ranka ya daɗe, dama abin da ya sa na ce ina son zan ganka.
Na'am.
Ba don komai ba, domin sha'anin rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma sakamakon yadda na ji ana talla a radiyo wajen motocinku suna da inganci, kuma ba kwa sai da mota da mara duti.
Haka ne. Gaskiya ne.
Tunda ka san mu masu tafiye-tafiye ne.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Da ka ɗan yo tafiya kuma kaga ba za ka hana kwastan aikinsa.
Gaskiya ne. A sosai mako.
Ko ba gaskiya ba? To shi yasa na ce ina son in ga ogan ga baki ɗaya. Shi da hankalinsa ya tashi sai ya ga yallaɓai. To kuma wannan yallaɓai ai dan uwana ne.
Allahu akbar.
Duk wani abu da za mu tare nake, sai dole sai an yi shawara da su, ko yallaɓai?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda mu'amalar rayuwa. Shi yasa na ce to gashi nan za mu zo in duba mota da take mai kyau, mai inganci.
Allah sarki.
Ba na yin wani abu ni kadai sai da shawara.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
To ai alhamdulillah,
Kuma na ji daɗi yadda kuke karɓar kwastoma da mutuntawa. Har kana mu tsaya mu ci abinci, ina a'a ba komai, saboda akan hanya nake.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da nake da buƙata, ina son zan laluba motar da taimun saboda kashi ne kuɗi na, shi yasa nake tafiya da ma'aikata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sakamakon ka san sha'anin rayuwa, sha'anin ko ba gaskiya ba?
Wannan haka yake, wannan haka yake.
To shine dalili.
To alhamdulillah.
Kuma duk abin da mutum zai yi ya kalla Allah, sai Allah ya taimake ka.
Haka ne. Haka ne.
Duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya ya sa son zuciya, baya kai shi ga komai sai ga halaka.
Gaskiya ne.
Wala ga ganin nan, duk mu'amala ta ta duniya ba na son har abin da zai zo ya zauna ayi kuka da ni.
Allah sarki.
Bai da amfani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na gode sosai.
To alhamdulillah.
Ban tambayi sunan malamin ba.
Sunana Alhaji Muktar Ciyaman.
To Allah yi jagora. Allah ya taimaka.
Ƙwarai kuwa.
Ni ma mutumin Zangon Daura ne ni.
A to alhamdulillah.
Kwarai, akwai wani gari yana nan ana ce mar Rindi.
Masha Allah.
Ni dan Rindi ne.
Naji ƙwarai kuwa. To alhamdulillah, wannan kamfanin namu kamar yadda ka ji ana tallansa.
Kwarai.
Dukkan wata mota dai insha Allah ba cika baki ba.
Alhamdulillah.
Motoci dai na kamfani daban-daban in Allah da kuma kamar yadda kake magana fa wai mota ɗaya zaka siya. To ai dai ka zo da kudirin mota ɗaya ne, amma na tabbatar insha Allah zaka siya motoci da yawa.
To ai ka san abubuwan namu da yawa, ban ga gini da nake yi.
Eh, to alhamdulillah.
Da shauransu da waye.
To ba komai. Ku je ya duba duk wacce ta yi masa sai a zo a yi magana.
To babu damuwa.
Ba matsala.
Insha Mu je sai mu dudduba.
To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Eh, ku je ku je ba matsala.
Mu je kira.
Kashi, kunnen kashi, mai kunnen kashi. A'a. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen kashi, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi. Mai kunnen kashi, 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 kunnen kashi, kunnen kashi, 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 kunnen kashi. Kai, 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 mai kunnen kashi. A, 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 mai kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi, mai kunnen kashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen kashi, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi. Mai kunnen kashi, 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 kunnen kashi, kunnen kashi, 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 kunnen kashi.
Wannan ba laifi.
Kagan cikin ta ciki komai lafiya alhamdulillah.
Alhaji, wannan motar yayi.
Na?
Yayi.
Mai kunnen kashi.
Yalla bai, kamar yadda kake maganar mota ta yi, ni ma ba zan ki ta shawarar ka ba. Ai mun riga mun zama ɗaya. Akwai aminci, akwai yan uwantaka.
Gaskiya ne.
Kuma yan uwantaka ce ta sa na ce duk abin da zan sai ne shawara da ku. Sakamakon yan uwa ne ku a wajena, Kuma da aminci, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To wannan ma shawarar taka, tunda ka aminta da wannan din ma ta yi, babu matsala. Yanzu ya kamata a kawo mukullin a tashe ta muji.
To alhamdulillah.
Eh, a je a A je a kawo mukullin.
Sauki cire wando ta kai, Alhaji.
Yalla bai, ai zan muku alheri. Duk da dai mun yi magana da DPO, ya ce shi baya son komai nawa, abinda gwamnati take bashi albashi ya ishe shi. To amma ai an ce yaba kyauta tukuici, kuma zo ka ci tuwon, ai ya fi tuwon daɗi. Ko ba gaskiya ba? Wannan ya yi kyau, wallahi ya yi kyau. Kuma gashi sai yawo muke da kai baka ci abinci ba.
Ba komai, ba komai Alhaji.
Ya yi kyau haka.
Yawwa Alhaji, ga makulli na mota ya.
To a buɗe mu gani, a buɗe mu gani. Eh, wannan za ta yi.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Alhaji, ai ba riga an yi ciniki ba, sai murza ta kake yi.
Ai ba ruwanka da wannan ai. Gaskiya wannan motar za ta yi, magana ta domin Allah.
Mai kunnen ƙashi.
Wannan mota ta yi gaskiya, magana ta gaskiya ta yi. Yanzu mu sami oganku sai mu yi magana da shi.
To ya kamata.
Eh, sai mu yi magana da shi. Kai, mota bugu ɗaya, bugu ɗaya mota.
Gaskiya mota.
Yallaɓai.
Ta yi mota.
Kai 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 kai.
Mota yayi.
Dama ko ina son in gana danna mota tana ci ci ci.
Allah.
Wallahi ci ci ci.
Mota yayi kyau.
Ci ci ci. Wallahi. Ina son wannan abu, wallahi ranka ya daɗe. Ina son shi wannan ci ci ci.
Goro sai taimaka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi.
Ai ita rayuwa gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Duk wannan abin da kaga ana shan wahala a rayuwa, wallahi barin Allah da aka yi ne. Ai na amince maka.
A'a.
Mota sai
na yadda. A'a, dakata, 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 dakata ka ji.
To yaya za a
Ai ni tsari na da ka'ida ta, kamar yadda kake maganar gaskiya gaskiya, to ni ma gaskiyan nake yi.
Wallahi ka ɗaure ni da
Yanzu dole sai ka hau motar nan ta yi maka, domin me? Ai watakila za ka iya zuwa ka ji wani abu da bai maka ba ka damu. Bugu da ƙari kuma, in ma dai kana ganin akwai wanda ka aminta da shi zai duba maka mota, to ni akwai garanti wanda ni na aminta da wannan.
Alhaji.
Don haka yanzu ka bashi mukullin ya je ya hau ya testing ya ji ta.
Ba sai na hau ba.
A'a, sai ka hau.
Kar mi haka da Kar mi haka.
Shine ka'ida ta. Hakan zamu yi.
Kar mi haka da Ka san me ya faru?
Hakan zamu yi.
So da yawa da kai magana baka nake, wallahi in dai ba wani abu zai samu ba sai ya ruguza ciniki.
A'a, ai ba haka bane. Ni na san wannan motar tawa ai sabuwa ce.
To shikenan.
Yawwa, ai ina gaya maka ne.
Matsa din.
Eh.
Wallahi ba komai ni.
Ba komai Alhaji.
Ko yallaɓai.
Ba komai.
Ai ba komai.
Na fa yadda da kai.
Wannan gaskiya ne.
Na yadda da kai.
Amma dan dai kun matsa ne, wallahi da ba sai na hau motar nan.
Ba komai.
Ko kuwa ai amana ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Haka ne, ba shi mukullin.
Mai kunnen ƙashi.
Magana ta domin Allah, na karɓi mukulli. Amma zan tashe ta in gwada AC dan babba ta wuta. Amma wannan magana hawa bai zama lallai ba in hauta.
A'a, sai ka hau domin ka ji yanda kafafuwanta suke a ɗaure lafiya lau.
Yo menene kafa mota? Ai duk motar da ka zo da ita, in dai ba sabuwa ka siyo ta a takarda ba, to dole sai an mata dan gyare-gyaren kwaskwarima.
Eh, na ji duk da haka ne.
Sun yana yi?
Eh, ƙwarai kuwa. Komai gata a baki da kawo titi ne fa, kaga a bakin titi ne.
Yanzu to na siye ta, da me da me ya kamata zan mata?
Duk abin da ya kamata dai, wannan kuma ai kai ragewa.
Tayoyinta suna da kyau?
Sai ka hau, shi isa fa nake tabbatar maka ka hau ka ji.
Wani juye ya kamata in mata?
Jiya jiyan nan aka yi mata juye, in ka ga dama in ka tafi ka juye ka zuba wani kawai.
Shikenan, ba matsala. To in labai bari in dan gwada.
Eh, to shikenan, Allah sai.
Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malam.
Sirrin lakanin ingantattun itatuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka waraka a cikinsu shine aikin dakto ta hanyar binciken Alkur'ani mai girma, hadisai da sauran littattafan addini. Dakta bai tsaya iya nan ba, ya rintsa idonsa wajen hana kansa bacci, ya duba ɓangaren karatun zamani domin gano irin magungunan da suke warkar da cututtuka irin na su HIV. Kuna fargaban buɗe gashinku a wajen 'yan uwanku mata saboda kar su yi muku dariya ko kuma mazajen da kuke aure? Kuna tsoron faɗawa haɗarin cututtukan da ke komar da 'ya mace baya? Kuna so ku zama daga ku babu ƙari da kuma wasu cututtukan da suke damun ku amma ba ku zo cibiyar Afuwa Shifa ba? In dai kuwa har so kuke ku zama zakarun gwajin dafi, to ku zo cibiyar mu ta Afuwa Shifa domin dawo da martaba ku ta 'ya'ya mata.
Assalamu alaikum. هل تعلم مواقب عدم الذهاب إلى الطبيب وخاصة المصابين بفيروس نقص المناعة البشرية ومرض فقر دم المزدلي؟ لا تبالوا بالأراجيد التي تقول ليس لها دواء، فإن الله لم ينزل دواء إلا أنزل له دواء، فأدويتنا صحيحة. Human Immune Deficiency Virus was a created and formed disease. Afwa Shifa Traditional and Herbal Medicine Center made a research and reflective thinking on authentic method and medications that restore good health, which take 40 couple of days in battle with the disease and form permanent health. Kun yi magani fiye da sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har yanzu babu canji? Ku yi imani da Allah da ya saukar da cuta kuma ya saukar da warakarta. Ku garzayo cibiyarmu ta Afuwa Shifa domin samun ingantattun magunguna.
Za ku same mu a Ɗorayi ƙarshen waya, titin Gidan Sarki, daidai layin Dagaci, saman benen da yake kallon BUK.
Afuwa wa Shifa, duka cutar da duk ta dame ka. Mai kunnen ƙashi.
Dan Juma. Yalla bai.
Alhaji.
Ni fa wannan abun ya fara bani tsoro. Ya za a yi mutum daga tafiya testing kusan sama da awa 2 mutum har yanzu bai dawo ba? Sai ka ce wanda ya tafi Kaduna.
Wato a gaskiya Alhaji, idan kai duba da kaga jakan kuɗin sama hannuna yake. Na tabbata inda yana da irin wannan tunanin ba zai bani jakan kuɗinsa ya tafi ba. A dai duba dai a gani. Na fi tunanin watakila abubuwan da nake tunani ko karewar mai ko faci, watakila waɗannan abubuwan kila su suka riske shi a kan hanya, amma ba na tunanin wannan mutumin zai iya tafiya gaskiya.
Wannan bayanin naka shi ma abin dubawa ne. Yanzu yadda za a yi, Dan Juma, ku tafi da yallaɓai, tunda ni yanzu kaga sai kira na ake yi a waya. Kaduna zan tafi saboda akwai sabgogi da yawa ina da su. Ba dan ma cewar ya jima ya mun jima da jiransa ba, ai da tuni na yi nisa. Don haka ku tafi station ɗin su yallaɓai suke, tunda daga can suka taho. Don haka ku je, duk ma koma menene ka kira na a waya. Yawwa, in ya dawo nan ɗin ma dai, tunda kai kana da lambarsa, sai ku yi waya ce masa ya je can ɗin kawai, ko kuma ku binciki lambarsa sai ku ji yaya ake ciki. Abin da za a yi kenan, yalla.
That's very good. Wannan ma yayi.
To Haka ne.
Wannan tunanin shi ma yayi. Hakan za a yi.
Shikenan, ku je. Yawwa, Dan Juma, ku je.
Kakanninsa ba. Bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Wannan al'amari da ban mamaki yake. To yanzu ya tafi da mota testing, to me ya faru? Ba a sani ba. Accident yayi, ya aka yi, me ya faru? Allahu a'lamu.
A ranka ya daɗe, irin waɗannan mutanen suna da salo daban-daban da suke zuwa domin su yaudari mutane. Wannan ba sabon abu ba ne.
A'a, a koda yaushe ana buƙatar mu rinƙa yi wa junanmu kyakkyawan zato. Duba da akwatin kuɗin fa gashi ba da ita ita ba, ko ba haka ba? An yadda da shi aka bashi ya testing. Kaga akwai ƙalubale tunanin a'a, tafiya da ya da motar nan accident yayi, a'a, wala Allah lallacewa tai, ko me ya faru? Kaga dole abu ne wanda yake akwai buƙatar a bincika, ko ba haka ba? To abin da za a yi shine za mu bincika asibitoci na kusa da mu, mu ji ko akwai wani larura na accident makamancin haka. Sannan kuma za mu ba da signals To other divisional police offices, mu ji ko sun yi coming across waɗansu abubuwa haka, mu ba da alamar shi da kuma yanayi na motar. To in Allah ya so ya yarda, duk abin da yake akwai, to za mu binciko shi, za mu gane.
Allah ya saka da alkhairi, ranka ya daɗe.
Amin, amin ya rabi.
Allah kuma ba da iko.
Amin ya Allah.
Jazakumullahu khairan.
Saboda haka wannan kada ka damu, wannan aikinmu ne. Dole mai serving ɗin al'umma. A duk lokacin da aka ce ƙorafi ya samu ko wata buƙata ta emergency irin wannan ta zo, hakkinmu ne in an sanar da mu mu bibiya. Ka fahimta ai? Ina akwatin? Za mu faɗaɗa bincike. Duk abin da yake, in ma accident ya yi, ai dole za mu gano, za mu samu report. Ka ji ko? Ka yi haƙuri ka koma. Duk abin da za mu yi, ka ba mu nan da zuwa gobe. Za mu yi tracing issue ɗin. In Allah da har sai mun gano inda al'amarin yake. Ka fahimta ai?
To ranka ya daɗe.
To na gode sosai.
Allah ta'ala ya kai mu lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Amin ya rabi, amin ya rabi.
Allah ya saka da Allah ya
Na gode sosai. Yawwa. A gaida manaja. It's imagine.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ai ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai.
In ranka ya daɗe, na ga ka tsaye da ni, ban san kuma me kake cajin ɗina ba.
Muna cajin ka abubuwa da yawa.
Ta.
Permit tinted, license, sai driving license ɗinka.
Ta. To, ranka ya daɗe, driving license ban san yaya ake yin sa ba ma ni wallahi, tsakani da Allah ban san ma. Yanzu ka mun ma ni direban license ban san shi ba. Dan ni a holo na koya, a filin holo unguwarmu, a nan na koyi mota, ƙofar Mazugal.
Sannan bugu da ƙari, corporate number babu a motar.
Eh to wannan kuma ranka ya daɗe, ai ni ɗan mota ne, ina sai da mota. Bidin ma nake yi, ni ɗan bidin ne. In ka je Audun Layi Bayero gidan fage, ka ce a nuna masu Abba Designer, duk tare muke da su, ina ba su kaya ma.
To ina shaidar haka?
Akwai Sanin Malam, shi ma muna tare da shi.
Shaidar nake so na gani.
Eh, shaidar ita ce, ni ne shaidar ai, ranka ya daɗe.
Duba, zan yarda da wannan tsarin naka ba.
To ba matsala, Akwai ɗan abin da na riƙe muku, ga 10,000, sai ku ɗan sai mai.
Rike abanka, albashinmu ya ishe mu.
An raina kai, zan iya baku 20,000.
Ba reni ba ne, albashin da gwamnati ke biyan mu ya ishe mu. Saboda haka ka shigar mun mota mu tafi ofis.
To yanzu da ranka ya daɗe, tunda akwai bola a nan, ku ɗan taimaka min ɗan kama ruwa sai mu wuce.
Can ma ai muna da banɗaki a station ɗin.
To ni wallahi ranka ya daɗe, in ba dan abubuwan ku ba ne. Yanzu ina za mu je?
Division za mu tafi.
To shikenan ranka ya daɗe, zagaya mu wuce.
Ba damuwa.
Ba damuwa.
Sai ka
Wani da abin da nake duba ma a nan, kai kana in shiga mota in tafi. Kuma wannan abin kana ganin ba zai zama matsala ba?
Babu wani matsala, mu je kawai. Duk wata matsala za a warware ta.
Kai, dala da fita. Abin da ya gama shi zai ko me.
Sorry sir.
Mu je.
Ba matsala. Amma da ranka ya daɗe, magana da nake a nan duka ne, ni ba na son in ja da hukuma. Duk abin da aka ce hukuma ce ba na son in ja.
Malam, ja mota mu tafi dalla.
Kai, oga.
Eh?
Duk yadda aka yi wannan kalli jini a bayan motar nan fa.
Kai. Wannan mutumin ba shi da gaskiya.
Duk alamu mai babban laifi ne wannan mutumin.
Bisa ga tambayoyin da na yi masa na ga yana ta ina.
Inda ya shiga sai mun nemo shi. Ya yi daidai.
Abin da ke nan ka shiga.
Mu je kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum ban Idi.
Amma alaika salamu. A'a. Usman? Ya na ganka birgita ka?
Akwai matsala ma Idi.
Me faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka san akwai wata matsala da ta faru da ni yanzu. Allah ne ya auna min arziki da na shiga hannun hukuma.
Ya!
Shikenan alƙadari na ya karye. Da kyar na sha saboda tsabar gudu sai da na tsallaka kwata 3,500.
Usman kai din?
Kwarai ko, yanzu kaga hulata ma babu da lens ɗina da gilas ɗina duk sun waɗi saboda gudu. Karciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An yi nasara amma kuma an samu matsala. Ka san lokacin da muka yi magana da kai, bayan mun tattauna shawara na ce ba zan bi ta shawarar ka ba, daga baya ka ce a'a in bi wannan shawara. Na yi dubara na tafi na je mota ta shigo hannuna, na samu motar. Har ma da na samu motar, saboda na ga mai zai kare min a hanya, sai na tsaya na ɗebi fasinja, da na ɗebi fasinja na gudu da fasinja da kayan fasinjan ma a ciki.
A ciki?
Eh, na ce su kowa ya fito, ni zan yi alwala zan yi waye, na gudu da motar. Ka san a hanya na ɗauke su ba a tasha ba. To lokacin ni kuma na bar fasinjan a nan inda suke, na gudu da motar. Na fara shigowa cikin gari zan zo nan, kawai sai ma'aikata suka tare ni da motar. To kuma ni a nan na bar su da motar da ma'aikata da kayan fasinja.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai sannu Usman. Usman, Allah ya rufa mana asiri.
Ni guduwa ma zan yi in bar garin nan gaskiya.
Ah, haba, haba Usman.
Ba zan zauna ba. To nema na ake ma'aikata.
Haba Usman, kana da ni din? Ina za ka? Ba inda za ka Usman.
To yanzu in 'yan sanda suka zo suka kama ni fa?
Kaga Usman, kwantar da hankalinka. Ai tunda Allah ya sa ka zo nan, ai ka tsira.
Allah ya sa.
Ai ka tsira, ai ya sa.
Allah ya sa.
Ai tunda ka zo muka yi ido biyu da kai, ai ka tsira.
To ya za a yi?
Kaga kai haƙuri. Ai ɓadda ba ma zan maka. Duk wani mai neman ka ma ƙarya yake gane ka.
Laya za ka ban?
Wata laya? Ai ma'aikaci zan mai da kai, cikakken ma'aikaci.
Kamar yaya?
Kai, ina da wani babban amini ma'aikaci, shi zan je in nemi alfarma a gunsa a mai da kai ma'aikaci, in ga kuma mai neman naka. Haba Usman, kwantar da hankalinka Usman.
Allah. Alhamdulillah.
Ai tun da kai ido biyu da ni, ai magana ta, ai in ka shiga wata masifa to baka ido biyu da ni ba, amma kana ido biyu ne ka fita.
Na gode. Na gode sosai. Yanzu ka san ni ba zan koma nan ɗin ba, gara mu je ni cikin gidanka in ɗan zauna ai mun ruwan ɗumi.
To mu je sai ka ci abinci ma ai.
Yauwa, na gode.
Mu je. Sannu Usman.
Kai, salamu alaikum.
Sannu Usman.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya baki ɗaya. Barkanmu da shigowa wata mai albarka, wata mai ɗimbin falala, watan da Ubangiji yake ‘yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Watan da ya fi kowanne wata soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Watan da aka saukar da Alƙur'ani mai girma wato Ramadan.
Bisa la'akari da hasken da Ubangiji ya saukar a wannan wata, hakan ya sa cibiyar Al'ansar ta ɗaura niyyar sauƙaƙawa masu ɗauke da larura wajen rage kaso 30 a cikin 100 na kowanne irin magani da muke bayarwa. Wanda hakan zai fara daga 1 daga watan Ramadan har zuwa ga 3 ga Sallah. Musamman masu ciwon olsa, wanda hakan yakan hana su azumin farilla barantana na lafila. Masu ɗauke da cutar HIV, istimina'i, wanda illolinsa yake sa tsinkewar maniyyi, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ƙanƙancewar gaba, zafin mara, yawan mantuwa, bugun zuciya da dai sauransu. Ciwon hepatitis A ko kuma B ko C, hakan yana da matuƙar illa da yawan yaɗuwa a cikin al'umma ta hanyar amfani da cokalin da mai cutar ya yi amfani da shi, yin amfani da rigar wanda yake ɗauke da ita bayan ya yi gumi da sauran hanyoyin yaɗuwa da ita. Matsalar ciwon sikila, hawan jini, matsalar ciwon ƙoda, aljanu ko sammu, rikicewar al'ada ga mata, sanyi, zubewar gashi, rashin haihuwa da sauran nau'ikan cututtukan da suke damun ku sun shiga cikin ragin da za mu yi na kaso 30 da muka yi alkawari. A bisa la'akari da hasken da Ubangiji yake saukarwa a wannan wata mai albarka. Daga cibiyar mu ta Al'ansar da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe za ku same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza, saman Bene. A garin Abuja za ku same mu a mararraban Yanyan Orange Market. A Nijar za ku same mu a Maraɗi, Benen Janu, daura da masallacin Jingili. A Libya za ku sami maganinmu a Tripoli, za ku same mu a Sabaha a Misrata da izinin Allah. A Algeria za ku same mu a Tamanrasset, kasuwar Tafsit. Sannan muna iya aika saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci, zai same ku da yardar Allah.
Wannan al'amarin akwai ban mamaki a cikinsa da ɗaurewar kai.
Kwarai da gaske, ranka ya daɗe.
To amma tambayar da zan maka, to daman motar ya je ya ɗauka ne ya je ya ta'addanci da ita?
Sani, what I'm thinking about.
Ya.
Man, ina ganin anya ba irin mutanen nan ba ne wanda suke amfani da
Irin kamar yan cultism ɗin nan? To amma
Na fi suspecting mutumin nan da irin wannan ɗabi'a.
One of the two. Biri zai iya kama da mutum.
Gaskiya ne, sir.
A ka san me yake akwai? Wai to kai daga lokacin da kuka tafi har zuwa maganar mota ba ka yi dictating wani abu daga cikin wani ko yana dan wani camouflage a cikin ɗabi'o'insa ba?
Ai wato sa wannan mutumin tun da nake ban taɓa cin karo da wani mutumin da ya yi outsmarting ina irin shi ba. Yanayin mode of dressing nashi, abin da yake faɗa a bakin shi, da yanayin yadda yake mu'amalansa, gaba ɗaya siffofinsa ya nuna min mutumin kirki ne shi. Shi yasa kawai na saki jiki da shi.
Ya outsmarting ɗin makai. To amma tun da har hakan ne an gano motar kuma ga yanayin da aka samu motar yaɓa-yaɓa da jini. To duk inda ike ma sai mun gano shi. Da ire-irensu, in ma yana da wani clique ne ko ma waye shi. To in Allah yadda a cikin basirar da Allah ya ba mu ta abin da muka fahimta a wannan aikin namu na ɗan sanda, to wallahi sai mun samo shi. Babu komai.
Gaskiya ni ma na yi mamakin mutumin nan sa.
Mai kunnen ƙashi.
Kaga alhamdulillah. Me na faɗa ma, ka ɗan ƙara haƙuri. Saboda mu daman ai lokacin da kuke bacci mu idan mu tangaran yake. Duk buƙatu irin waɗannan da za su zo na al'umma ba ma gajiyawa a cikinsa. Kaga cikin sauƙi a kan lokaci kuma Allah ya bayyana motar nan an same ta. Kuma ina tabbatar maka duk inda yake sai mun gano shi, sai mun kamo shi, sai an kawo shi. Za ka yi mamaki yadda ya zo ofishin nan, har kwatance nake da masu ɗabi'a irin tasa, masu hannu da shuni da su rinka koyi. Ya zo kaza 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 rimi rimi. To saboda haka a yi haƙuri, za mu ci gaba da bin sawu har mu gano shi, sai ya girbi abin da ya shuka.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe. Wannan godiya za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ku kanku da kuka jajirce akan haka.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Amma dama na yi bayani ɗazu. Irin waɗannan mutane akwai salo-salo da yawa Da suke zuwa da shi. Sai kuma kai bayanin abin mutum da fatan alkhairi.
Haka ne.
Dalilin da ya sa na sama maganar full stop kenan.
Gaskiya ne. To ai alzanna zambun walau kana haƙun, aka ce zato shi zunubi yakan zama zunubi ko da ya zama gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, na'am.
A irin waɗannan gogewa na salo irin wannan munafukai, addini ya nuna mana siffarsu sun kai 17. Salo-salo da suke zuwa da shi.
Subhanallah, subhanallah.
Shi yasa ga duk wanda ya goge da ilimin addini, da mutum ya zo maka da munafurci sai dai ka ɗaga mai kafa, amma Ƙur'ani ya baka labarin ire-irensu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan salon da ya maka da kwantar da kai da waye, salo ne irin na munafukai na mutanen da.
Amma kuma akara maka ban ka hanzarinka ba, ko ba haka ba, ai maso abinka ya fi ka dabara.
Ya fi ka dabara, gaskiya ne.
Ba lal in ba dan hakan ta faru ba, ai ba za a tabbatar da sahihancin abin da kake faɗa ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka yanzu za mu je, za ka ɗauki motarka, mu kuma za mu ci gaba da nama aikin daga inda muka tsaya har mu gano shi insha Allah.
Eh. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, abin da za a yi kenan. Eh, masha Allah, sai mu je.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai a baka motarka. Saboda haka, we have to tackle all this nonsense. Don Allah ku ci gaba da lura, a ci gaba da kiyayewa, a rinƙa yin hattara a ma'amala.
Insha Allah.
Ina kiɗin? Gashi.
To masha Allah.
Kuma a duk inda yake, ko ina ya shiga a ƙasar nan, sai mun kamo shi, sai mun ladabtar da shi. Wannan aikinmu ne. Bil haƙƙi, we are here for you, we are to serve you. Yes.
Insha Allah.
Eh.
Mun gode sosai, ranka ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Amin ya rabbi.
Kuma wannan alama ce da ta nuna mana kun tsaya ga da gaskiya akan aikinku.
Alhamdulillah.
Wannan shine abin da ake so ga dukkan shugabanni a kowane matsayi idan Allah ya baka, ka tsaye da gaskiya. Wanda yake da gaskiya in an kawo ma ka bi masa haƙƙinsa.
Gaskiya.
Wanda kuma bai da gaskiya idan an gane a hukunta shi.
Gaskiya.
Idan da ana haka a dukkanin matsaltsalu da ake samu, ba za a ci gaba da abubuwa su ta girmama ba. Mun ji daɗi sosai aka yadda kuka bi mana haƙƙinmu.
Rampantly haka gaskiya ne. Gaskiya ne.
Faɗi na Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ce wa kunu ma'as sadiqin.
Masha.
Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma wa kunu ma'as sadiqina a kan bagiran da kuka kasance, kan kasuwanci ne, kan aiki ne kake yi na gwamnati, aiki ne na kaki irin wanda kuke yi, na alƙalanci ne, kowane irin aiki ana buƙatar mutum ya tsaye da gaskiya.
Eh.
Abin da ya fahimta gaskiya ya tsaya a kansa, kada ya shige ba da ha'inci.
Gaskiya ne.
Muna godiya sosai, wannan kuma na halacci.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne. Ba komai.
Ciyaman kuma baya nan, dalilin turo ni kenan.
Eh.
Insha Allahu rabbi ya ce idan ya samu dawowa zai halarce ku ya bayani.
Gaskiya ne. Eh. Eh, ba komai, ba komai, a gaida shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ai shi isa muke son duk ɗan sanda ya zama competent. Kuma al'umma ta gari su sani shi ɗan sanda na kowa ne. Ba maganar gefe. Kuma waɗanda suke shigege su sani cewa aikin ɗan sanda ba karigo ba ne. Eh, dole mu yi testifying komai yana tafiya in order. A gaida. Ah, masha Allah, masha Allah. Ka gane ko? Okay.
Dan Allah dan Annabi Alhaji, taimako muke nema.
Na so in taimaka muku hajiya. Sai dai matsalar gidana ma gas ɗin gidana ya ƙare, wallahi ba rufe ni. Kwabo ban da shi a hannu.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kar ka rufe, dan Allah ka taimaka.
Ban gane kan na rufe ba.
Ka yi haƙuri, za mu biya ka kuɗin ka, darajar marayun nan namu.
Babu maraya sai rago ba.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'yan ƙosai.
Dala yau ta manne ta yi tsirin da bata taɓa yi ba.
Ai ni ba zan fidda siga na ba sai azumi ya kai rabi.
Ai talakawa suna cikin masifa. Ba ga mutane suna ta ramewa ba saboda rashin ƙoshi.
Ba ka ga kuma gwamnati ta janye tallafi ba?
Ba na taimaka min da aron kuɗi ₦50,000 aƙalla.
Sai dai da akwai sharaɗi guda ɗaya.
To.
70,000 za a dawo da su.
Kai ka san ko meye maraya? Ka san haƙƙin maraya?
Kukan marayu.
Da yaushe ne Allah zai kawo mana ɗauki ne malam?
Tunda kin ga yanzu ina da ₦50. Bari in je in karɓo mana Lipton ko da da siga ne.
Sai mu zo a ɗan sa su ɗan samu wani abu a cikinsu.
A wannan lokacin za ka kai ₦50 a baka Lipto, a baka siga.
In dai ba za mu dawo adalai ba, mu rage cin amana, mu rage zalunci, mu rage fasikanci, mu rage duk wasu abubuwa wanda Allah ya ce baya so, to sannan mu zauna lafiya.
Don lokacin da babanka ya zo ya saman ya lallaba ni ya kanannaɗe ni na bashi a daidaita, ai ba kai mun sannu ba, amma yanzu ka an zo an tara ku wai wai.
Kai wanne irin mara imani ne?
Dole ka sauna wallahi sai an biya ni, ba ka ba wallahi zan
Kukan marayu.
Yanzu haka Shahida ce ta dawo daga makaranta ba lafiya.
Sarki ne.
Shine na ce to bari in sake zuwa a taimaka min ne don Allah.
Wannan wani irin rayuwa ne.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kukan marayu.
Mai unguwa, ko Allah ya wakilta ku akan al'umma, kuma duk abin da yake na gaskiya ka san shi, saboda abin duniya ka ɓoye, ka ƙi saita al'umma ko ka ƙi wa'azantar da su, ko kana jin tsoron zagi ko kana jin tsoron wani, ga gaskiya ka take ta saboda abin da za ka karɓa a duniya, menene amfaninsa?
Kukan marayu.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi.